Siyan sarautar gidan Dabo. Sabon rikici yana neman ɓallewa tsakanin gwamnatin Kano da masarautar Kano da kuma Alhaji Nasiru Ado Bayero. Rikici tsakanin gwamnatin Kano da Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero ya ɓalle bisa zargin ko halin ka karɓa daga gare ni kuma ka ci min dunduniya. Majiyoyi daga cikin masarautar Kano ta bayyana wa jaridar nan ta Dabo FM cewa Nasiru Ado Bayero ya ƙi yadda da naɗin da aka yi masa na Sarkin Bichi bisa dalilai masu yawa. Daga ciki akwai zargin ya baiwa gwamnatin Kano da wasu masu nema masa sarki kuɗaɗe masu yawa da aka yi masa alkawarin za a bashi kujerar sarkin Kano ba ta Bichi ba. Majiyar ta ƙara tabbatarwa da Dabo FM cewar Sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero ya yi iƙirarin yana da shaidun dukkanin kuɗaɗen da ya biya domin siyan sarautar gidan Dabo, har ma ya yi sharaɗin ko dai a biya shi kuɗin da ya kashe ko a mai da sarkin Kano Alhaji Aminu Ado ya koma Bichi, shi kuma a bashi gidan Dabo. Haka zalika majiyar ta tabbatarwa da Dabo FM cewar akwai shirye-shirye da masarautar Kano take yi na tuɓe rawanin wasu hakimai da masu mukamai, ciki har da sarautar wazirin Kano. Dabo FM ta tattara cewar kafin rasuwar mai martaba Ado Bayero ya naɗa limamin masallacin waje, wato Sheikh Muhammad Nasir Muhammad, a matsayin wazirin Kano, wanda gwamnati bata amince na naɗin ba. Yanzu haka majiyar ta tabbatar wa da Dabo FM cewar akwai shirin dawo da wazirin mai murabus Sheikh Muhammad Nasir Muhammad kan mukamin wazirin Kano, biyo bayan tsige wasu daga cikin manyan kujeru da suka hada da makaman Kano da sarkin dawaki mai tuta da sauran waɗanda aka yi a sabbin masarautun da ƙananan hukumominsu suke. Dabo FM ta tattara cewar sun ci gaba da zuwa masarautar Kano domin ba su yadda dama da sabbin masarautun ba, wanda majiyoyi suka bayyana cewa sarki mai murabas Muhammadu Sanusi na biyu ya ci gaba da biyan su kuɗaɗen da ake basu. Bisa dalilin haka ne majiyar ta ce masarautar Kano za ta yi sabbin naɗin waɗannan mukamai bisa cewa ba 'yan masarautar ba ne, tare da yiwuwar sauke wasu hakimai da ƙananan hukumomi daga ƙananan hukumomi da suke wakilta sakamakon umarnin gwamna Ganduje na baiwa masu naɗin sarki kujerar hakimci a ƙananan hukumomi huɗu ƙarƙashin masarautar Kano.